Yadda za ku samu tallafin karatu kyauta. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo, mun gode. Ma'aikatar ilimi ta tarayya ta buɗe shafin cike tallafin karatu na ɓangarorin ilimin yarjejeniya, wato Bilateral Education Agreement, zuwa ƙasashe kamar haka, wato ƙasar Rasha, Morocco, Hungary, Egypt, China da Romania. Wannan tallafi ne na ɓangaren karatu wanda za a fitar da waɗanda suka nema kuma suka yi nasara zuwa waɗannan ƙasashe wanda na ambata. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta hannun mai girma ministan ilimi tana farin cikin gayyatar masu neman sha'awar karatu da kuma aikace-aikace 'yan ƙasar Najeriya waɗanda suka cancanci shiga domin cikewa na wannan shekara na shekara 2022 zuwa na 2023, domin ta bayar da tallafin karatu da gwamnatin tarayya na wannan ɓangare na wato Bilateral Education Agreement. Tallafi ne ga ɗalibai masu neman gurbin karatun digiri na farko, wato undergraduate, da kuma digiri na biyu, wato postgraduate, sannan da digiri na uku zuwa ƙasashe kamar waɗanda na ambata: Morocco, Hungary, Egypt, China da kuma Romania. Sai dai kuma sharuɗan cike waɗannan, ko in ce sharuɗan neman wannan tallafi na karatu, su ne: duk masu nema, wato waɗanda za su nema na digiri na ɗaya, dole ne su mallaki ƙarancin cancantar kyawawan sakamako 7, wato na AS da kuma BS a cikin takardunsu na sakandare, wato senior, wato WAEC da ko kuma NECO, ya kasance a ciki akwai darussan da suka fi dacewa da fannonin da za su karanta ɗin, waɗanda suka haɗa da kuma English da Maths. Sannan kuma a takardunsu ya kasance akwai jarabawa, ko kuma ba su wuce shekara 1 zuwa shekara 2 da yi ba, waɗanda za su nema kenan, waɗanda suke undergraduate kenan na ɓangaren ƙasashen Afirka. Ga ƙasashen Afirka, wato shekarun certificate kuma ya kasance bai fi shekara 1, kar ya wuce sama da shekara 2 dai. Sannan kuma matsakaicin shekarun waɗanda za su nema daga shekara 17 ne zuwa 18 har zuwa 20. Masu nema da digiri na biyu kuma, su kuma dole ne su riƙe kwalin digiri ɗinsu na farko wanda yake matakin first class ko kuma aƙalla second class upper division. Duk masu nema dole ne su tabbatar sun kammala takardar NYSC kenan. Sannan kuma ya kasance suna da shekaru 20, suna da shekaru 35 zuwa, daga shekara 35 zuwa sama. Sannan kuma waɗanda suka yi ɓangaren masters ko PhD, su kuma daga 40 zuwa sama. Waɗannan dai su ne ƙa'idojin da ake buƙata wajen cike wannan tallafi na karatu. Sannan sai ɓangarorin da za a karanta ko kuma za a karanta waɗanda suke wannan ɓangaren, wato engineering, sai geology, sai agriculture, sannan sai scientist, sai kuma maths kenan, sai masu ɓangaren environmental science, sai kuma sport, sai ɓangaren law, sai social science, sai biotechnology, sai architecture, medicine da kuma pilot, sai engineering. Waɗanda kuma suke ɓangaren PhD ko postgraduate, wato masters, su kuma kowane ɓangare ne ma za su iya neman wannan tallafi na karatu domin zuwa waɗannan ƙasashe. To wannan shi ne ɗan taƙaitaccen abubuwan da ake buƙata wajen cikewa. Da haka sai ku duba ƙasan wannan bidiyo, akwai link na shi wannan shafi inda za ka shiga yayin da za ka shiga ka cike. Wato da ka shiga zai buɗe kamar yadda kuke gani, da kun shiga zai buɗe kamar yadda kuke gani. Link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description, sai ku shiga, zai kawo ku wannan shafi kamar yadda kuke gani. To da kun shigo sai ku duba da nan, ku yi ƙasa, ku duba, ku sake karanta wasu ƙa'idojin nasu da kuma wasu abubuwan da ya kamata a ce kun sani game da wannan abu. To bayan nan sai ku yi ƙasa kamar haka, ku yi can, ku gama karanta waɗannan abubuwan, sai ku yi can ƙarshe, za ku ga inda aka rubuta "Apply now", wato nan wurin kenan, sai kawai ku danna. Da kun danna sai ku ɗan jira kaɗan, za ku ga ya buɗe kamar yadda kuke gani. To daga nan zai kawo muku form wanda za ku cike dukkanin wasu bayanan ku kamar email address, Sai kuma ka ƙirƙiri password, sai ka sa nan, sai ka maimaita password. Sai nan surname, ka sa sunan mahaifi, sai first name, ka sa sunanka, sai other name idan suna uku kake amfani da shi sai ka sa. Sannan sai number waya, sai ka sa number wayarka. Sai kuma ka iyo ƙasa nan, kar ka ma shiga ka zaɓa, kawai ka bar shi akan wannan, domin wannan shine tsarin da za ka cike wannan tallafi na scholarship. To bayan ka gama kawai sai ka danna register. To da ka danna register shikenan ka yi register. Daga nan kuma sai su baka damar da za ka yi login wanda za ka ƙarasa cike sauran bayananka. Kamar yadda kuke gani, da ka cike wannan form na farko ka yi register, to daga nan zai nuna ma "Your account was created successfully." Sannan sai ya dawo da kai nan wurin, sai ya ce ka yi login. To sai ka sa email ɗinka ko phone number ka, nan kuma sai ka sa password ɗin da ka sa a can, sai ka yi login. Wato sai ka danna login. To da ka sa password ɗin naka kamar haka, kawai za ka danna login kamar yadda kake gani, sai ka ɗan jira na ɗan wani lokaci. To daga nan bayan ya buɗe, to a nan zai nuna maka dukkanin inda za ka cike shi wannan abu na wannan tallafi na karatu. Kuma sannan ga lokaci da suka ware domin kammalawa, wato lokutan da za a rufe. Gashi nan kamar yadda kake gani, gashi nan sai ka shiga ka cike dukkanin wasu abubuwan da suka danganci ɓangaren da kake nema ka cike kenan. To kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne abubuwan da za ka cike. Nan za ka shiga ka cike, nan ma, nan ma, har zuwa na biyar. Ko kuma kawai kai tsaye ka shiga ta nan wurin. Misali idan kun duba a nan, ga abin da suka ce, gashi nan nan: "You cannot apply for a scholarship without complete all section." Dole sai ka cike wannan section ɗin domin ka yi completed. Kun ga kenan za ka wannan kana 31%, dole ya cike 100. Sai ka danna kamar nan haka. Da ka danna zai kawo ka nan wurin. Yayin da ya kawo ka nan, a nan za ka cike dukkanin wasu abubuwa da ka ga an buƙata a nan. Dama already tunda ka shirya ko kana da shi, sai ka ciccike irin su address, date of birth, NIN number da sauransu, duk sai ka cike. Bayan ka cike nan sai ka yi gaba, sannan sai ka dawo nan shi ma sai ka cike. Gashi kamar yadda kuke gani, sai kawai ka shiga nan shi ma gashi nan, sai ka cike waɗannan abubuwa, next of kin ne da sauransu, sai duk kawai ka sa sai ka cike. Bayan ka kammala nan sai ka fito, sai ka dawo nan, shine result kenan, ɓangaren result, sai ka shiga, sai ka danna. Da ka shigo nan ma sai ka ɗora hotonka, ka ɗora NIN number ka da sunanka da sauran dukkanin wasu abubuwa dai da kuke gani a nan, sai ka cike. Bayan ka cike kawai sai ka yi save. To daga nan shikenan ka kammala cike wannan scholarship. Sai kuma ka jira saƙon da za ka samu za su turo maka daga baya. To ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta. Da fatan an fahimta. Na gode, Allah ya sa mu dace. Kada ku manta link na wannan da za ku shigo nan yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo, link ɗin yana ƙasansa. Sannan kuma wannan abu gashi nan kamar yadda kuke gani, lokacin da za su rufe shine kwana 33, saura kwana 33 dai da dai sauransu. Nan da kamar wata ɗaya dai haka za a kammala, saboda ba a jima da buɗe shi ba. Saboda haka dukkanin wani wanda yake da sha'awa sai ya shiga ya cike. Allah Ubangiji ya ba da sa'a, Allah ya taimaka, Allah kuma ya sa mu dace. Na gode.